A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum, 'yan uwana musulmi. Zan ci gaba da baku shawara akan wannan sharaɗi na imani. Idan baka so ma ɗan uwanka ba abin da kake so ma kanka, to baka da imani. Ba shakka na san za ku ce bani da imani, da na san abu na ƙi gaya maku, kuma Allah zai yi shaida a ran tashin kiyama. Ya kata kenan. Na biyu kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma za a tambaye ni a cikin kabari, ka ga wani abu wanda yake ɓatacce ne, me yasa baka gyara shi ba? Ba san abin zan ce ba. Zan ce ma Allah bai bani hali ba, ko kuma ina jin tsoron ku. Na sani, amma ina jin tsoron ku. To, abin nan ba fa wasa ne ba fa. Kuna ganin matattu fa, kuna gani fa ana mutuwa. Mutuwa wasa ce? To, wallahi ku bi sannu. Ga wani mubahath kuma bahath a thalitha na uku, yana da amfani. Shahi 32 ne. Ina nake da lokacin zan karanta maku shi. Amma akwai sura ta ƙiyamul hujja. Sura, kamannu, zane, ko kuma ni sura ne mutum, ba za ka ce ni dabba ce ba, ko kuma biri, za ka ci ɓati ne, mutum ne. To sura wani abu wanda hankali ya gani ya yarda da shi akan kamannu, kuma ya bambanta da sauran wani abu. In ka ce mutum, mutum ne. In ka ce doki, doki ne, ba za ka ce raƙumi ne ba. To wannan ita ce sura. Ka san bambancin rana da wata, dare da rana, mangoro, duk wani abu Allah ya bayyana shi akan sura, hujja ce a kanka. Inna nazar fi itibari qiyamul hujja yantaliqu ala qa'idataini: qa'idatul umum wa qa'idatul tafsil. Wa ma'a dhalika yabqa mawdu'u tahdid sura allati ta'tabira fiha hujjatun qa'imatan ala al-khulq aw ala mu'ayyinun ghayr man dabatan bidabital thabit, بحيث يحكم به على أن الحجة قائمة باضطراد أو غير قائمة باضطراد كذلك. وأهم ما يجعل قيام الحجة من أمور المنازع عليها قضية التعيين، إما بنسبة لقضية بعينها وإما بشخص بعينه. ذلك أن المنازع قد تقع في تعيين في قضية بعينها أو تقع فيه في شخص بعينه، وهذا مما تتفاوت فيه تقديرات، وهو من موارد الاجتهاد بلا نزاع. قال ابن قيم رحمه الله: إن القيام الحجة يختلف باختلاف الأزمنة وأمكنة وأشخاص، فقد تقوم حجة الله على كفار في زمان دون زمان، وفي بقعة وناحية دون الأخرى، كما أنها تقوم على شخص دون الآخر، إما لعدم عقله وتمييزه كالصغير والمجنون، وإما لعدم فهمه كالذي لا يفهم خطاب ولم يحضر ترجمان يترجم له.
Fa hadha bi munzalatin asamma alladhi la yasma'u shay'an wa la yatamakkanu min al-fahm. Wa mimma yu'akkidu ƙauna ta'yin fi qiyam al-hujja mahalan al-niza'i ma qalahu Ibn Qayyim kadhalika fi kitabihi Tariq al-Hijratayn wa nassahu: wallahu yaqdi bayna al-ibadihi yawm al-qiyamati bi hukmihi wa adlihi, wa la yu'adhabu illa man qama alayhi hujjatuhu bir-rusul. Fa hadha maqtu'un bihi fi jumlatil khulq. Wa amma kaunu Zaid bi aynihi wa Amr qamat alayhi hujja am la, fa dhalika mimma la yumkinu dukhulu bayna Allahi wa bayna ibadihi fihi. Bal alwajib ala abdu an ya'taqada anna kulla ma dana bidini ghairi al-islam fahuwa kafir. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala la yu'adhibu ahadan illa ba'da qiyam al-hujja alayhi bir-rusul. Hadha bil jumla. Wa ta'yinihi mawkulun ila Allah, ila ilmi Allah wa hukmihi. Wa hadha fi ma yata'allaqu bi ahkam al-akhirah. Wa amma ahkam ad-dunya fatartabata bitawaffari shuruti wa intifa'il mawani. Wa hadha yarji'u ila ahli al-ilmi wa ijtihadatuhum. Bayani, ba shakka idan muka diba a kan rayuwarmu da tunaninmu da iliminmu a kan shin wai menene asalinmu, mu bayin Allah ne. Bayin Allah bauta aka ce, wataƙila ba mu san ma'anar bauta ba don saboda babu bayi. Amma akwai uwa, akwai uba, akwai malami, akwai kowa da kowa wanda in ya maka magana lalle ne ka bi shi, makanikinka da sauransu. Ko wanda za ka kira ya maka shara yana da iko a kanka ya gaya maka magana. To idan muka duba wannan abubuwa guda, za mu ga cewa ita ƙiyamul hujja tana nan ne ga abubuwa guda biyu. Ƙa'idatul umum, abin da kowa da kowa ya sani. Kana da gidanka, kowa da kowa iyalanka sun sani, amma ba su san inda wani abu naka yake ba. Kai ma baka san inda wani abu nasu yake ba. Hujjatun qa'imatu alal hulq wa qa'idatul tafsil, an bambanta su. Wannan ƙa'ida umum, haske, dare, rana ta fito, dare ya yi, za ka je kasuwa, duk ƙa'ida ce wannan abu. Wa ƙa'idatin tafsila, ka je makaniki, kamar yadda na baku bayani. Electrician ne, motar ka ta ƙi tashi. Ba in ka buɗa, ka sa makulli, ba za ga wuta ba. Wa ma'a zalika yabqa mawdu'u tahdid sura allati ta'tabara fiha hujjatun qa'imatan ala al-khulqi aw ala mu'ayyanin ghayr man dabata bidabit thabit. Ba dan ba wata doka, cikakkiyar doka. To akwai kuma wadda ta rage, al-tahdid. Za a ce al-ikhtisasi ke ne, ban san abin da ke nufi da al-tahdid, amma al-ikhtisasi ne. Ka je makaranta, Larabci za ka koya, Turanci za ka koya, za ka koyi Faranshi ne, za ka koyi Hausa ne, me za ka koya? Aikin likita ne, menene? Subjects ga su nan iri-iri. Za ka canza taya ne ko kuma me za ka yi na mota? Bihaythu yahkumu bihi ala anna al-hujjata qa'imatan, ba shakka taya motar ka ta fashi, ta sace, tilas ka je wajen vulcanizer, ba za ka je wajen makaniki ba. Bi ittirada aw ghairi qa'imatin bi ittirada, akwai dalilai. Wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, ko kuma a'a, abu haka ne ya zo bagatatan.
Wani babban abu wanda shi ne ma yaj'alu qiyamul hujja min amurin mutanazi'a alaiha qadiyatul ta'yin. To, tafsiri ya kashi huɗu ne. Akwai wanda Allah kurin subhanahu wata'ala ya sani, akwai wanda Larabawa kurin suka sani, akwai waɗanda masu ilimi suka sani, akwai wanda kowa da kowa tilas ya san shi. Shine guda huɗu wanda na baku bayani. Ta'ayyinin imma bi nasbatin liqadiyatin bi ainiha wa imma li shahasin bi ainihi. Exactly, taqdiyatin bi ainiha. Yes, to bi ainiha, qadiyatin bi ainiha, nemi abin da misali ka bakanka. Wa imma li shahasin bi ainihi, ka je makaranta kana aji ɗaya, aji biyu, aji uku, aji huɗu, aji biyar, haka ka je ka yi digiri, ka je ka yi MSc, ka je ka yi PhD, amma sai ka yi aiki za ka iya gane abin da ka karanta. Idan baka da aiki ba za ka gane ba. Sai ce Ibn Qayyim ya ce innal qiyamul hujja yahtalifu bi ikhtilafil, ba shakka ita qiyamul hujja ta bambanta, amma mu gane bambancin nan. Shi akwai bambancin lokacin Annabi Musa alaihi salam da lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka. Akwai bambancin wuri, akwai bambancin zamani, amma bambanci na aƙida babu ita. Wannan Fir'auna ne, shugaba ne sosai, yana da mulki. Wannan kuma su Abu Jahal ne da sauransu, mulkinsu bai kai ƙarfin mulkin Fir'auna ba a lokacin Annabi Musa alaihi salam. Wannan an yi shekara 40, wannan an yi shekara 13, amma dai ake cewa a bar mutane su bauta ma Allah, amma bautar da ke a kan wuyan Bani Isra'ila a Masar ta bambanta da yadda ake gudanar da kau da hankali akan bauta ma Allah a Makka. Daban-daban ne. Sai dai yadda aka so a kashe Fir'auna, amin, yadda aka so a kashe Annabi Musa, an so a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine nake so ku gane, amma duk abu ɗaya ne, takadiri ne kauniya, shi ake iradatul kauniya diniyi, ba shar'iyya ce ba. Imma li'udumul aqalahu wa tamayyiza kal sagir wal majnun. To Allah kai fa balagagge ne. Sagir wal majnun ba su ba ruwana da su. Ina ce da kai balagagge da kake alwala kana sallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ce ka ce? Misal ba za ka ce ba, ba zan ce ba, ban fahimta ba, sai na fahimta. Ya kamata mu fahimci wannan abu. Ina lokacin da aka ce Makka, na manta sunan kowane ne, wani ɗan dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ni lokaci, ce na baka wata 6 ka je ka yi tunani. Amma kurin yaro sai ka ce mashi wai kalmar shahada. Ya kamata mu yi tunani. Wa imma li'udumi fahamuhu, wai ba fahimta ba, kallazi la ya fahimu hitab wa lam yahdara tarjumani ya tarjama lahu. To kun ga wannan babu shi a cikin musulman duniya gaba ɗaya, balle ma na Najeriya na Arewa. Kuna zuwa ana maku tafsiri. Tafsirin me yana da amfani? Ba tafsiri ne ba mai amfani, tafsiri ne na jayayya da wulaƙanta mutane da ƙaryata manzo da Allah subhanahu wa ta'ala. La yafhamul khitab, bai san wai ba zai fahimci wanda ke mashi magana ba. A Hausa, Hausa ake muku fa, kamar da nake muku yanzu, ba ku fahimce ni ba. To shine aka ce wallahi mai hadara tarjuma ne ya tarjama lahu. Ƙarya kuke yi. Yanzu za ku ce ba ku sani ba, ba ku gane abin da nake nufi ba, cewa manzon Allah, ba ku san cewa manzon Allah ya zo ba, ba ku san Qur'ani ba.
Ba ku san hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wataƙila ba ku taɓa sayan Qur'anin ba. Ba ku taɓa sayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan kuma wani abu ne daban tsakaninku da ku da Allah. Kamar da na ce, bai ba ku dukiya ba. Ku shirya, kar ku ji tsoron Allah, ba a ji tsoronsa. Ku tuna fa abin da Sayyidina Abubakar ya ce, kuna bani tsoron Allah, amma na san abin da zan gaya mashi. Wannan abu na tsoron Allah ku fidda shi daga cikin zuciyarku. Ku fidda shi. Kuna gani ana sa ku cikin kabari. Danginku ko kai ko ubanka ko wani naka kana sa shi, ana sa cikin kabari. Ina tsoron Allah kenan? Me za ka ma kanka? Za a tambaye ka, wane ne Muhammadu? Wane ne Allah? Me yasa ka zaɓi irin waɗannan shugabannin naka? Duk tambayoyin nan sai an maka su. Fa hadha bi manzilati asammal ladhi la yasma'u shay'an wa la yatamakkana min al-fahmi. Wannan ba ta yiwa. Kai bebe ne, kurma ne, summun bukmun umyun fahum la yarji'una. Kai summun bukmun fahum la yarji'una. Amma ka san hanyar zuwa masallaci? Ka san yadda ake alwala? Ka iya wai ka karanta Fatiha? Ba ka ma bismillah? To, abu ne wanda yake da sauƙi. Hujja ce, ba ni nake gaya muku ba. Bayani in ba gaskiya ne ba, ku je ku nemi bayani wanda zai sa ku san cewa kuna cikin kuskure. Wa mimma yu'akkidu ƙaunar ta'yin fi qiyam al-hujja mahalla lin-nizai ma qalahu Ibn Qayyim kadhalika fi kitabi Tariq al-Hijratayn wa nassahu: wallahi yaqdi bayna al-ibadahu yawm al-qiyamah bi hukmihi wa adlihi. Kamar da nake cewa ni na shiga uku. Manzo Allah ya ce manzanni sun shiga uku, tambayoyin da za a masu. Kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Inni wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Ni ma hakan nan. Sai a man ibtila'i da kalma. Na cika, na tsira, ban cika ba, na shiga uku. Sai annabawa, sai irin mu malamai. Mu malanci mu na gaskiya ne, tunda Allah ya ba mu hanya ta rayuwa mai daɗi, ba wata wahala. To mu, da mu ake nufi, ba irin ku ba. Kamar da nake cewa, ku bi sannu da hukuncin Allah, adalci aka ce. Kai Allah bai baka ba, ina adalci? Ko magana ta ban iya ta ba. Kila in kana saurana za ka ji baka ganewa. Wannan kuma adalci da kai da Allah. To ka nemi wanda ya iya magana za ka gane. Za ku gane, ku ɗauke su, su muku magana. Amma ba ta tafsirin Ƙur'ani ba, ta irin waɗannan littattafan da sauransu. Su gaya maku cewa kuna cikin kuskure. Adalcin Allah ne. Adalcin Allah a kaina ba ƙaramin abu ne ba. Gaskiya ina tausayi. In na ga mutane kan hanya sai in ce Allahu Akbar. Shin yaya in na zama waɗannan ko na aiko na shiga uku? Sai in tunani, su Allah bai ba su ba. Su fahimci abin da ba kwanciyar hankali. To ni an bani sai in ce wa in je in zama tare da su? Haba, fi sabilillahi. Wa daraba Allahu mathalan rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khairin hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratal mustaqim. Mathalan ahaduhuma abkamu, bai iya magana, bebe ne, la yaqdiru ala shay'in, ba abin da zai iya, shay'in ba abin da zai iya yi, ba abin da zai iya shine shay'in, ko baki ba zai iya buɗewa ba ya ɗauki ruwa ya sha. Huwa kallon ala maulahu, uwan shi da uban shi da dangi, bai iya komai irin masu kwanciyar nan. Aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, duk inda ka kai shi ba abin da zai iya maka da alheri, ba zai zo maka da wani abu ba. Ba zai gane bai ce wane ka bari abin da kake ya ɓata ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hal yastawi huwa man ya'muru bil adli? Menene adalin? Adalcin ka yafi na Allah? Ko adalcin ka adalcin Allah ne?
Da adalcin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya adalcin ka yake? To wannan ina jin tsoron wannan abu. Wala yu'adhabu illa man qamat alaihi hujjatuhu bir rusuli. Allah bai maka azaba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kaga kenan ya ce wa ma kunna, ba shi ɗaya ba ne. Hatta nab'atha rasula. Kaga kenan Allah, manzo, annabi, da in na cancanta ina da ilimin da zan maku wa'azi ku ji, to ni ma ina ciki. Kaga kenan Allah, manzo, annabi, sai mu. Wannan su ne kuma alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hadha maqtu'un bihi fi jumlatul khalq. Maqtu'un qata. Qata abu kenan ya zo ba wani abu, shikenan an sare itace. Ya zo kututturo, me zai fito? Kututturo. Sai kurin kan hanya ta je maka ciwo in ba ka gan shi ba, ka ta tuntuɓe. To maqtu'un ne bihi jumla gaba ɗaya, babu wani abu. Kowa da kowa. Wa amma kaunu Zaid bi ainihi wa Amar qamat alai hujja amla. Haka nake cewa da ni da ku, ni ku, ni Mustapha, ku Umar, Isa, Kabir, Shehu, Hajiya, Rakiya da sauransu, Rabi, Hajara. Shikenan. Menene qamat alaika hujja da alaiki hujja? Ta zo ko bata zo ba? Mace, duk macen da take da miji, ta san wuta, ta san akwai, ta san babu, ta san tana ma mijinta faɗa, ta ba shi shawara. To ya wannan dangantaka take? Hujja ce ko ba hujja ce ba? Balil jawabu ala abdu an ya atqada anna kullu man dana bi dini ghairal islam fa huwa kafir. Rikici. Dana bi dini ghairal islam fa huwa kafir. Ba suna kiɗi ayatul alqur'anin ba. Duk wani wanda zai ce zai rayu, zai je ya yi hukunci, zai yi tunani, ka duk wani abu wanda zai yi na duniya, daga tashi daga bacci an ce ka yi ce Allah subhanahu wa ta'ala ka gode mashi da ya baka rai bayan ka mutu. Ahyana ba'da amatina. Bi iznin rabbika amut. Sai karanta surorin da kake so kafin ka yi bacci ɗin. Ba zan gaya muku nawa ba, amma bari in gaya muku. Ni ina karanta suratul abin na sajada da tabarakal ladhi, da ba Furqana ba, guda Mulk. Wata in karanta Furqan 75 ce ko aya 60 da nawa ce kafin in yi bacci. Na tashi saura minti 10 a fajar, zan je in yi alwala, in zo in shirya in yi raka'atul fajar, in karanta, in yi sallar fajar. To idan baka yi wannan abu, to kai kafiri ne. Kun ga akai cewa kina ana cewa wai wani na kafirta wani, ƙarya ake yi. Akwai radda wannan abu aka damu marigayi Abubakar Gumi yana kafirta mutane. Abin ya ɓata mani rai. Sai na ce, "Malam, mutane suna, me yasa za ka shiru?" Ya ce, "Ka ƙyale su." Sai wata rana aka zo za a zo a tara kuɗin gina masallacin Sultan Bello Mosque. Sai na ce, "Malam, ga lokaci ya zo. Ya kamata ka tashi ka yi magana. Ka ce kai ba ka kafirta kowa. Ba ruwanka, Allah ke kafirta mutane. Manzon Allah ma bai kafirtawa sai in ka ƙi binsa."
To kai dan me za ka ci haka ne? Sai ce eh, gaskiyanka fa. Amma in nayi wannan magana za a ce min ina son wani abu ne. Na ce to ka bari in maka. Sai ce to shi kenan, rubuto. Sai na rubuto abin da ya kamata ya faɗi. Na kai mashi ya gyara. Duk wani wanda ya san yana tsoho, ba yara ba, kuma ta da yara ina ruwa da su. Duk wani wanda yake ya kai shekara 60 zuwa 70, in dai ɗan Kaduna ne kuma ya isa, ya je Sultan Bello Mosque ran Asabat, ba zan taɓa mantawa ba, da Sultan Mariga ya gani sai ya dariya. Don ya san ni. To kowa da kowa ya san cewa na tashi na sai jawabin malam ya zo. Sai ce shi ba zai jawabi ba, ga wanda zai jawabi. Na ce me ya faru? Na yi jawabi na ce bai kafirta kowa da kowa, ku bar cewa Abubakar Gumi na kafirta mutane, ba ruwan shi. Allah shi ke kafirtawa. Muhammadu bai kafirtawa. Sai in ka ƙi binsa. Kuma in ka ƙi binsa ɗin nan zai ta janka ne shekara 10, 23 yana wa'azi, ku zo ku bauta ma Allah. Wa ya kashe? Sai Abubakar Siddiq ya zo. Ya ce wannan kafirai ne, ban yadda ba. Zan bi abin da Allah ya ce. To, kun ƙi bin abubuwa sai ku ce wai wani kafiri ne, wai za ku kashe wani yaro Sharif don saboda ya yi waƙa. Kufa. Ina hankalinmu? Huwa kafir. Anna Allah subhanahu wa ta'ala la yu'adhibu ahadan illa ba'da qiyamil hujja alaihi bir rusul. Ku tabbata wannan abu. Duk wani wanda ya ce shi musulmi ne, kamar nake cewa ku koya ma mutane kalmar shahada ba tilas ce ba. Ku bari tukunna mutane su gane, ku koya masu addini nan ba a koyawa. An ci amanan mutane. Daga shekara 7 zuwa shekara 8 ba makarantar da ake koya addini. Ba kamar lokacin mu ba a Katsina. Yanzu an manta da addini gaba ɗaya. Ba a sha'awarsa, ba a sansa ba. To wannan hujja tana akan wa? Tana akan ku, ku da kuke son mutanen wanda ba san addinin musulunci ba. Ba ruwansu. Kamar yadda nace, ku je ku fahimci Attaura tukunna, ku gane yadda ake rayuwa. Yadda Bani Isra'ila suka rayu a lokacin da suka ƙi bin annabawansu, Allah zai kawo masu waɗanda ba za su kwanta masu da hankali ba. Kullum hankalinsu tashe yake. Su masu cewa suna bin annabawan. Astaghfirullah azim, ku gafarta mani, ku bar ganin, ku bar ɗaukar alhakin Boko Haram. Allah ne ya kawo su tada muku da hankali. Su nawa ne? Su nawa ne? Su Amalekawa da Hititi da Amorawa ina suke? Suna zaune a Jerusalem ne? Suna can ƙauye. Sai su zo su ba Bani Isra'ila wahala su gudu. To wannan duk hujja ce. Shine kaga kuma abin kuma ya zo, kama qad taquma hujjatullahi ala kuffar fi zamanin duna zamanin, wa fi buqatin wa nahiyatin duna ukhra. Kamar lokacin da su gundumar arewa ta Bani Isra'ila su ne 'yan iska, gundumar kudu sun fi, su ne mutanen kirki masu bin abin nan. Su aka je aka ji ma ciwo? Gundumar arewa. To ga misalai. To Allah sawaƙi. 'Yan uwana musulmi, gaskiya wato rayuwarmu tana da wahala. Hadha fi jumla wa ta'yin mawkulun ila Allahi, ila ilmi Allahi wa hukmuhu. Exactly abin kuma ni ɗin nan kamar da nake cewa na shiga uku, ina cewa wai na shiga uku da tashin kiyama. Me Allah zai mani da na ƙi gaya muku gaskiya? Wallahi na shiga uku. Ba ma wani abu, na shiga uku. Abin da yake tada man da hankali shine wannan bai tada man da hankali. Abin da ya same ni a lokacin a cikin kabari.
Kamar yadda manzon Allah ya ce, Sa'ad ibn Mu'az ya ce da akwai wani mutum wanda Allah zai gafarta mawa matsewar kabari, da Sa'ad ibn Mu'az ne. To wannan na sani, da kuma ciwon mutuwa wanda manzon Allah ya same shi, ya ta sa ruwa, ya ta sa ruwa, ya ta sa ruwa, ya ta sa ruwa cikin shi, ya samu temperature, watakila ya samu cerebral hemorrhage ne, watakila ya samu from description da muka karanta. To waɗannan abubuwan guda biyu ba yadda zan yi in tsere su. To amma mala'ikan mutuwa, mala'ikun tambaya suna zuwa a kaina, to nan fa zan tashi tsaye. Ba za su ƙure ni ba, duk abin da nake na sani. A'a, to za su ce ban yi wa'azi ne ba, ban gaya muku gaskiya ba. To wata ayyunun mawkulun ne ila Allahi, ila ilmin Allahi wa hukumihi. Exactly. Al ulama warathatul anbiya. Idan ka ga abu wanda yake ba gaskiya ne ba, ka tashi ka ce gashi. Shi ne ilimin Allah da kuma hukuncinsa a kaina ta ayyinu, ba a kanku ba. Wa hadha fi ma yata'allaqa bil ahkam al akhirah. Amma ahkam al dunya fatarattabata bi tawfir al shurut wa intifa al mawani. Tartaba rabata ne, abubuwa ne wanda suke sai ka je karatu, ka menene, ka menene, ka NYSC, ka dawo, ka yi application. Yanzu ba aikin. Ba aikin kwando shine bi tawfira shurut wa intifa al mawani. Ba aikin, an yawa, zalunci ya yawa, cin hanci ya yawa, son kai ya yawa. Wa za yarji'u ila ahli ilmi wa ijtihadatuhu. Yes, it's true. Wa ke samun aiki yanzu? To, sai ku ci gaba da karanta wannan. Akwai sura ƙama liƙiyamul hujja. Sura ƙamatan liƙiyamul hujja, gaba ɗaya ba wani bambanci. Shine wannan aiko da manzanni namu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ama ce, babu wani abu. Manzan Allah sallallahu alaihi ya abu na ƙala Shehu Muhammad Amin Shankiti, yana da littattafansa. Bi risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallama lam yabqa udhran inda ahadin. Duka yaushe rasu Shankiti? Ya ce bi rasul, baka gan shi ba, ban gan shi ba, amma ya daraja ni. Ya ce ba shakka ni ne nashi. Sahabbai su sahabbai ne, amma ni na fi sahabbai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ban gan shi ba. Kuma zan gaya muku abin da Khalid ibn Walid ya ce ma General George. Ya ce, "General George, mu ɗin nan imanin ba wani imani ne ba. Wallahi muna takama da wani mutum wanda ba abin da ya samu mu idan muna cikinsa. Amma na baya za su zo. Ba wani wanda za su dangana a kan shi, za su jingina. To su ne masu imani." A zo a faɗi gaskiya mana in ana iyawa. Lam yabqa uzurun inda ahadin, baka da wani dalili ka ce baka san yadda ake zaɓen shugaba ba. Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi, tunda wannan ilimin Allah ne. Shi kana gaban Allah, shine malaminka, ba wani mutum ba. Zaɓen shugaba ilimi ne na Allah kurum. Muhammad na cikin shi ma wanda akwai ma wannan ilimin, kuma ya aiki kuma da shi. To baka da wani uzuri ka ce baka san yadda ake zaɓen shugaba ba. Amana. Fa kullu man yu'min bihi falaysa bainahu wa bainan nari illa an yamut. Duk wani wanda bai zaɓi shugaba ba akan yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, to babu wani shamaki da shi da wuta sai dai in bai mutu ba. Kama bayyanahu ta'ala bi qawlihi, wa man yakfur bihi min al-ahzab fannaru maw'iduhu. Daga cikin Ahzab wanda suka taru, ƙungiyoyi, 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 kowace ƙungiya mazhaba, wake sallah akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi? Ina yake? Ban gan shi ba.
Na ce maku 1983 fa na bar ɗakin Ka'aba ana sallar magariba, don saboda na baƙin ciki wai na je ɗakin Ka'aba za a ce mani kul ya ayyuhal kafirun raka'a ta farko. Raka'a ta farko, kul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta farko. Balarabe, ina ganin ɗakin Ka'aba, ina ganin Abu Jahal, ina ganin Hubal, ina ganin Ikrima, ina ganin Utuba, ina ganin Umayya, ga sunan da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matar Abu Jahal ce ta zo za ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama roƙon abin yan cikin goat, akuya. Duk ina ganin su, ina ganin Hamza, ina ganin Hamza a cikin gidan Arqam da Umar ibn Khattab da takobinsa. Hamza ya ce ku ƙyale shi ya zo, wane ne shi? Kowa yana kyar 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 kyar, yana jin tsoron Umar. Ya ce ku bar shi, ai yana da takobi, za mu sa ta mu yanka shi. Me Umar ya yi? Ka ba a tsoro ƴan uwana musulmi, ku yi karatu imanin ku ya ƙaru. To wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la yasma'u bi ahadin min hadhihi umma yahudiyan wala nasariyan thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Kaga ya ƙyale mu, bai ce ba mu ba muna ciki. Wa ma qabada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta akmala Allahu lahu wa ummatuhu dinin, wa hadha anzala alaihi bi Arfa qabla mautihi bi muddatin yasira, kwana 70. To yan uwana musulmi, gaskiya surar hujja ita ce wannan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. A'a, abin nan kama qiyamul hujja, kama hujjatun kama ita ce sura kama li qiyamul hujja, ita ce wannan aya wadda aka sauko kafin al-yawma akmaltu lakum dinakum. Na manta ta, inda Allah subhanahu wata'ala ce yau an gaya maku, an gama maku addini, ba wani wanda zai iya maku wani abu, ya isal kufaru an dinikum. Na manta ayar, amma tana nan Qur'ani kun bashi kusa da ni. Ku Allah ku tuna ta da ita a cikin suratul Ma'ida. Al-yawma ya isal ladina kafaru an dinakum fala takhshahu wa khshawni. Yawwa, al-yawma ya isa alladhina kafaru an dinakum, al-yawma ya isa alladhina kafaru an dinakum fala takhshawhum wa khshawni. Qiyamul hujja. Sai aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Shin aka ce tarattaba bi itirada, itirada sequence gashi nan inda abu ke tafiya. To ƴan uwana musulmi, ya rage gare ku kusan abin da ya kamata ku yi da wannan ƙiyamul amatan li ƙiyamul hujja. Zan tsaya a nan insha Allahu, sai kuma wani lokaci. Assalamu alaikum.